Fiƙihu irin wanda ya amince da shi shine fiƙihu na mazhabin Ahnaf. Me kake tunani a irin wannan zamanin? Al-Imam al-Baghawi shi bayi da kuɗin gina makaranta, talaka ne, amma yana da ilimin da zai rubuta. Shin wace hanya kake jin zai muƙawamanci irin waɗannan malaman sarakuna waɗanda su suna da kuɗin su gina makaranta, suna da malaman da ra'ayinsu yayi ɗaya, za su iya ɗibo mutane su karantar da su kyauta? Kai kuma ya zama wannan irin da'awar da ake a wannan makarantar ba ta daidai da manufarka ba, kuma ga waɗannan makarantun an bi an cika irinsu a garuruka da anguwanni. Me kake tunani kai in ya zama kana da da'awa saɓanin wannan? Zama za ka kai shiru? Da haka Al'imamul Bagawi, waɗannan irin abubuwan, jama'a, sun yi tasiri a kan shi wajen ya tashi domin yaɗa tashi manufar da tashi da'awar. Jama'a, kun ji zamanin da aka haife shi. Ina fatan yanzu kun iya suranta yadda zamanin yake. Bari muku ƙaramin misali. Ka shiga cikin barikin soja ka ga 'ya'yan da ake haihuwarsu a barikin soja, ka je ka ga menene tunaninsu, shine su zama sojoji. Ka shiga cikin jami'o'i ka ga 'ya'yan da professors da doctors suke haihuwa, ka ga menene tunaninsu, shine su zama academicians. Haka ne? To haka ka shiga cikin tawagar 'yan kasuwa, ka je cikin tsakiyar kasuwar Sabon Garin Zaria ko Sabon Garin Kano ko kasuwar Kurmi, ka je.